Salatu wassalamu ala man la nabiyya ba'da. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna cikin Suratul Ankabut. Sannan ana gaya min kafin in fara karatu, an ce za mu tashi aya ta 46 daidai, inda Allah yake cewa: "La tujadilu ahlal kitabi illa billati hiya ahsan." Allah Tabaraka wa ta'ala ya fara mana da ayar da cewar: "Wala tujadilu ahlal kitab", kada ku yi jayayya da ahlal kitabi, illa billati hiya ahsan, sai dai da abin da yake mafi kyawu, shine ka yi jayayya da su da kitabun munazzilun minas sama'i, dan babu wani abin da yake mafi kyawu a duniya da ya wuce abin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya saukar na Alƙur'ani ko kuma na wasu bayanai waɗanda manzanni suka yi akan shi Alƙur'ani. To baka jayayya da su sai da haka, domin su ahli kitabi mutane ne masu littafi waɗanda littattafan da suka yi imani da shi littattafai ne munazzilu minas sama, su ma littattafai ne da aka saukar da shi daga sama. A ciki akwai Attaura, akwai Injila, waɗanda yake su ne mu'uzam ɗinsu. Ƙarƙashin Attaura akwai littattafai da dama kamar su Zabura da sauransu. Kan nan ma ƙarƙashin Injilar akwai, kamar yadda muka gabatar da bayani a baya, Banu Isra'ila ba su gushe ba suna da annabawa. Annabci bai taɓa kaucewa ga banin Banu Isra'ila ba sai lokacin da Annabi Isa alaihi salatu wassalam ya kau da shi kuma da Annabi Yahaya alaihi salatu wassalam. To a wannan lokaci ne annabtaka ta kau ga Banu Isra'ila, har sai da aka shekara 500 da ɗoriya ana fatara ta manzanni, ba a kuma turo wani annabi ba sai manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Masu Banu Isra'ila ba su taɓa zama a wani zamanin da babu annaba a cikinsu. Kan nan a lokaci ɗaya suka iya samun annaba da dama. Kamar mutum zai mamaki, a lokacin da shi wato ainihin Annabi Isa alaihi salatu wasalam yake, ai kun ga kuma Annabi Yahaya shi ma yana nan a wannan lokacin. Kuma wasu suka ce kuma ga kuma Annabi Zakariya shi ma yana nan. Da haka mutane ne waɗanda an sauka musu da annabawa masu ɗimbin yawa a lokacin. Kuma akan irin wannan ne za ku tadda misali ahali kitabu ne yanzu, musamman Kiristoci, za ka tarar suna ɗan fara akan wannan ra'ayin. Sai ka ji ko ɗaiɗaikunsu suna cewa su ma annabawa ne. Za ku ji ɗaiɗaikun suna cewa su ma prophets ne, prophets ne. Da haka duk mutumin da ya ɗan samu wasu abubuwa, ya ɗan iya philosophy, ko kuma ya ɗan karanci wani tsafi ko kuma duba, to sai ya zo ya nuna al'ummarsa shi ma prophet ne, domin yakan iya faɗa musu wani abu wanda ya sani ta hanyar duba. Kan nan sai ya ɗamfara abin da cewar ai wato ainihin wahayi aka yi masa. To babu abin da suka dogara a kai irin a wancan lokaci suna da annabawa masu ɗimbin yawa. To shi yasa kuma akwai littattafai, domin malamai suka ce babu annabin da bai zo da littafi ba, domin Allah ce: "Wa anzalna ma'ahumul kitaba." Wa'annan annabawan da ka sani kaf, tare da su Allah ce mun saukar da littafi. Idan babu wani annabi face ya zo da wani abu, ko da 'yan bayanai ne wa'anda yake zai zama rubutattu. Littafi da ake magana ba ana nufin abin da aka rubuta kaɗai. Duk wani bayanin da annabi ya zo da shi da aka haddace aka riƙe, littafi ne sukutun da guda a karan kansa. Kamar lokacin da ake kira Alƙur'ani littafi, ai ba wai a rubuce yake ba a wancan lokaci. Har manzon Allah ya bar duniya, Ƙur'ani ma ba a tattara shi guri ɗaya ba, sai dai an rubuce shi lokacin da manzon Allah ya umarci a rubuta. Ɗaiɗaikun mutane kan kira kamar su Zaid ibn Sabit da kuma wasu daga cikin sahabbansa, sai ya ce ku rubuta kaza, ku rubuta kaza, wanda sai daga baya ne aka tattara shi gaba ɗaya ya zan littafi a dunkule. Amma a lokacin da aka saukar da Alkur'ani da farko ma, in kun duba cewa aka yi "Iqra bismi rabbikal ladhi khalaq", kai karatu, me zaka karanta? A lokacin babu wani rubutaccen abu ma da za ka karanta, amma sai aka ce kai karatu. To wannan shine. To na biyu, a zamanance, dan mutum ya fahimci mujadala da ahli kitaba, ko yanzu Idan za ka yi wata mujadala da ahlul kitaba, to kana buƙatar ka san ilimin littafinsa, ka kuma san ilimin littafinka. Sannan kuma yana da kyau ka zan kana da ilimi na falsafanci, don zai taimaka maka. Domin mafiya akasarin addinai na ahlul kitaba a yanzu ya ɗamfara ne akan falsafanci kawai. Idan kun duba, in ka ɗauko addinin Nasara a yanzu, ba ma a cikin littafinsa yake ba. Shi yasa wani lokacin idan ka tsaya ma akan littafin nasu, za ka yi mamaki ka tarar cewar kawai su fa ba littafin suke bi ba, kawai suna bin ɗaiɗaikun abubuwan da kawai majami'unsu suka musu suka mutane bayani ne a kai. To baka tsaya tare da kai da wani ahli kitaba face ka zo masa da bayanai filla-filla wanda zai fahimta, ta kawo masa littafinsa, yi masa bayanai a ciki, kan nan kuma warware shubuhar da zai iya kawo maka a cikin Alkur'ani. Domin Ƙur'ani, Allah bai ce da kai babu shubuha a ciki ba. Allah ya ce akwai wasu ayoyi wa'anda yake wato ainihin mushtabihatin. Menene aka kira su mushtabihatin? Wanda in baka da ilimi mai zurfi, to sai jahilcinka ya ɗora ka zuwa ga wani guri, sai ka zan wawa. Domin za ka faɗi magana da a ƙarshe in aka zo ana ta bayani filla-filla, to sai ka ji kare na kanka ɗin. Allah ce fa ammal ladzina fi qulubihim zaygun fayattabi'una ma tashabaha minhu ibtiga alfitna wa ibtiga ta'wili. Wa'anda zukatansa akwai karkata, wanda yake zuciyar ba ta yi tsarki sosai ba, ba a kuma yaye ta ba, to za ka tara suna ta bibiya abin da yake shubaha ne a cikin Alkur'ani domin neman fitina da kuma neman su canza ma'anarsa. Shine wabtiga a ta'awili, su bayar da wani ta'awili. Amma mutumin da yake ya san ilimi, ya kuma fahimce shi, ya san babu wani wannan abu, to sai ya ce dukkaninsu Allah ne ya saukar da su. To lokacin da kake mujadala da ahlul kitaba, ka tabbatar da cewa kana da wani. Na gaba, ya zan kana da ilimin yaren da kuke magana da shi da kai. Domin daga lokacin da ya zan baka da ilimin yaren da kai da shi kuke magana, to shi ma kakan iya faɗuwa. Domin za ka iya faɗin wata magana wanda fassararta za ta zama wani abin rataye kanka ne da wannan fassarar, amma saboda rashin ilimin yara sai ka fito ka faɗa. Kenan idan Turanci yake, kasance ka ƙure a wannan Turancin. Idan kuma Hausa ne, kasance ka ƙware a Hausa. Shi yasa na da matuƙar muhimmanci a wannan nahiyar da muke ciki ta Najeriya musamman, gaskiya ka iya Turanci, ka iya Turanci kawai. Idan ka ga kana zai baka wahala, ka je ka nemi wanda zai karantar da kai ka iya nahawun Turancin da sauransu. Lokacin da muna yara, muna akwai wani Brighter Grammar muna yi, na ɗaya, na biyu, na uku, na huɗu. Ko shi kaɗan bibiya a hankali, za ka ji ya ɗan ɗora ka akan wata hanya na iya Turanci ɗin. Da haka Turancin na da matuƙar muhimmanci gaskiya a wannan zamanin mu da ke ciki. Kuma ba a tsufa ka ci ba za ka iya Turanci ba. Yare ne, babu wani yare a duniya wanda in kana so ka koye shi za ka wuce wata 6, ba a yi shi ba. Duk wani yaren duniya, inda gaske ne kana so ka koye shi, ka sami expert da ya san yaren, a cikin wata 6 insha Allah tabaraka wa ta'ala za ka iya. Idan kuma aka doshi shekaru guda 3 da practice da training, za ka kai gaci. Daga abin da zai taimaka maka wajen turancinka, akwai littattafai na za su maka aiki guda biyu. Musamman ka ɗauko tafsirin nan na Abdullahi Yusuf Ali, zai taimaka maka wajen Turanci sosai, domin ya fassara Alƙur'ani da Turancin, kuma ya yi masa sharhi da Turancin. Kuma Turanci ne wanda ya kai matuƙa wajen wato ainihin balaga ta Turancin, wanda in kana karanta zai taimaka maka da kuma sanin wasu abubuwa. Ba ka yin majadala da ahalin kitabi sai kana da tarihin addininsu da kuma tarihinsa a da da kuma tarihin addinin a yanzu, domin yana da bambanci da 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 yanzu ɗin. Yawanci ba ma bibiyar ɗaiɗaikun abubuwan da suke faruwa. Yana da matuƙar mahimmanci a dinga biyan ɗaiɗaikun abubuwan da suke faruwa, ya zan cewa kai current ne kai akan duk abin da yake faruwa a cikin addinin. Kenan dole ka takaita bayananka akan abin da yake sananne ne kuma ingantacce. To wannan shi ma zai taimaka maka. Sannan kullum a matsayinka na mutumin da kake so ka yi magana da shi, Ka tsarkake niyyarka, ka ji ba kana yi ba ne don ka ƙure shi, kana yi ne domin ka nuna masa gaskiya kuma ya sa ya baɗa. Sai dai kuma hikimar abubuwa tana da yawa. Wani lokacin ɗabi'a ta ɗan adam, in dai dan mujiradin ƙure shi ne kake so kai, to ba zai taɓa yadda ba. Gani zai dan kafi shi wayo ne ko kuma wani abin da aka yi kama ya kama da haka, kuma zai iya jurewa duk da an ƙure shi ɗin ya ƙi yadda. Allah ke cewa illal ladzina zalamu minhum, sai waɗanda suka yi zalunci a cikin su. Kenan duk wanda yake ya zalunci cikin ahli kitabi, wannan ya kaudi, ya kauce akan hanya ta ahli kitabi din. Wa qulu, to sai ku ce da su, irin waɗanda suka wuce gona da iri, suka ƙi yadda a yi bayani na littattafansu da kuma littattafanmu, ku ce amanna billazi unzila ilaina, ku ce da su mun yi imani da abin da aka sauka mana na Alqur'ani, wa unzila ilaikum, kuma mun yi imani da abin da aka saukar muku. Duk lokacin da kake so ka tattauna da Kirista ko kuma Bayahudi ko wanda ya kama da su, the first step shine ka gaya masa ka yarda da duk abin da aka saukar Annabi Isa. Domin ana gina su akan wani abu, ana gina su akan mu mun ƙi Annabi Isa ne. Idan kana kallon response ɗin mutane a social media, kana kallon response ɗin kuma kana karantawa, za ka ji mindset ɗin Kiristan Najeriya yana kallon musulmi gaba yake da Annabi Isa ba. Haka shine mindset ɗinsa aka gina shi aka. Domin yawanci su ba su san addininmu ba, kuma shi yasa ba sa iya mana adalci. Amma mu mun san addininsu, shi yasa mu kuma muke iya masa adalci. Mun tattauna da wani a baya kwanakin nan, na ganin bai zo wuce kwana 3 ko 4 ba, nake ce da shi sikelin da kuke awo da shi ba da irin wannan sikelin mu musulmi muke awo ba. Kan nan kun kasa gane da me muke aunawa mu cewa na mutumin kirki. Kan nan ku mu mun san da me kuke awo ku gane mutumin kirki a cikinku. To amma ba kwa iya mana wannan adalcin, ku fahimci ya muke gane mutumin kirki. Da haka wanda za ku iya nunawa a irin ƙwaƙwalwarku da tunaninku ku ce mutumin kirki ne, ba maki mu in ya hau sikelin mu ba zai nauyi ba. To sai mu da kallon sa ma ku mutumin banza ne. To ba ma iya fahimtar juna sai mun tawo tare, kowa ya fahimci inda aka dosa. To shi yasa in kun duba wannan kalma aka ce ka gaya musu abin nan, amanna billazi unzila ilaina wa unzila ilaykum. Shi yasa ya zo a cikin wani hadisi in ya inganta, Allah manzala ke cewa la tusaddiqu ahli kitab wa la tukadhibuhum. Idan ahli kitab suka yi magana, suka faɗa maka abin da littafin su ya ce, kar ka ce ƙarya suke kuma kar ka ce gaskiya suke. Ka ce amanna billazi unzila ilaina wa unzila ilaykum. Wannan magana ka ce a to mun dai imani da abin da aka saukar muku da kuma abin da aka saukar mana. To daga ciki za ku ji Allah Tabaraka wa Ta'ala ya faɗa mana yadda ake da Ahlul kitabi. Allah ce kul, ka ce ya Ahlul kitabi ta'alau ila kalima sawa bainana wa bainakum, ku zo zuwa ta wata kalma da ta daidaita tsakaninmu da ku. Domin the first thing da yake jawo mutum jikinka shine area of agreement, ba wai area of me disagreement ba. Idan ya zama tun farko kana gina mutum ne akan area of disagreement, har abada da kai da shi ba za ku taɓa zuwa tare ba. Amma dole lokacin da ka haɗa Ahlul kitabi, sai ka nuna masa yadda aka yi da kai ɗin da shi kuka haɗu a wani bigire guda ɗaya. Akwai wani ahlul kitabi da ya taɓa zuwa guri na mun wa'azi ba a jima ba kwanan nan. Shi yasa na kira Muhammadu Aliyu a ranar, na ce da kai gaskiya kamata mu sami ƙur'anai na Turanci. Kuma har yanzu ina kira Muslim Youth in Da'awa, muna bara duk mutumin da ya san yana da ƙur'anai na Turanci masu fassara mai Turancin nan ƙanana, da Allah muna bara a siyo mana a kawo mana, muna buƙatar su. Ko miliyan da ne ka kawo za mu karɓa. Domin abin da na fahimta shine, wato waɗanda yake su ahalin kitabin yanzu, wasu suna son ƙur'ana, suna son su, amma kuma abin da aka gina su a kai shine muna hana su, shine ba masu hannunsu ya kai gare shi. Kan nan kuma muna da jahilan cikinmu da suke kallon bai halatta ma ya taɓa Alƙur'ani ba shi ahalin kitaba ɗin. To wayannan jahilai ne a cikin, domin shi Ƙur'ani da aka saukar da shi ai ba musulmi aka saukar ba tukunna, sai kafiri ya karanta kafin ma ya gane me ake so a faɗa masa.
Da haka ba haramun ba ne ga kafiri ya taɓa Ƙur'ani. Wannan wani bayani ne da malamai sai riga sun gama bayani akai. To bayan mun gama maganganu, sai ya faɗi wata maganganu nawa inna yawman inda rabbika ka alfi sanatin mimma me ta'uddun. Haka ya kawo maganganun ya faɗa. Sai na ce da shi, eh, ai wannan manzon Allah Qur'ani ya mana bayani. Sai ce a cikin Qur'ani wani? Ce eh. Sai na kawo ayar nan, Allah ya ce wa inna yawman inda rabbika ka alfi sanatin mimma ta'uddun. Sai ce kuma haka yake a littafin ku? Na ce eh, haka yake. Maganganun da ya faɗa min da yawa ban yi jayayya da shi ba, sai na yi ƙoƙari duk maganganun da suke cikin littafin sai na ce da shi haka yake a littafin. Sai ce shi ko zai so a ce littafin nan ya mallake shi. Amma abin mamaki, ni ma da nake magana ban da wannan littafin a wurina. To abin da ne maza na kira Muhammadu Aliyu, na ce da Allah mu nemi Ƙur'anan nan mu aje, dan zai mana ne amfani, ko a masallacin nan mu aje, a cikin mu aje, kan nan ɗaiɗaikun mu su aje a cikin motocinsu, in case in Allah ya haɗa ka da wani ka ce ga wannan. Kada ka damu da ya zai da shi. Wata ran ko da bayan shekaru, wata ran zai ji hankalin zai zo ce kai, bari me in buɗa an gane. To wajen buɗa wannan, insha Allah zai ga wani abin da zai bashi ne sha'awa, shine guri na interest. To da haka abin da Allah yake kira gare mu shine mu ci da su ta'alu ila kalima sawa bainana wa bainakum. Farko ku haɗu akan area of agreement, abin da ya haɗa ka da shi. Kuma idan kiristan zamanin nan ne, abin da ya haɗa ka da shi ya fi yawa akan abin da ya raba ka da shi. Abin da ya haɗa ka da shi ya fi yawa, shi ne mafi mu'uzam. Amma kuma waɗannan ne kuma ba a damu da yin bayani a kansu ba. Ina fata an fahimta. Za ku tara dukkanin annabawa kun haɗu da shi, har Annabi Isa alaihi salatu wasalam, kun rabu ne akan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. A nan da kuka rabu. To daga lokacin da ya yarda da cewar kun haɗu, to sai ka tarar an samu wani gaci. Aka ce kuma wa ilahuna wa ilahukum wahidun, ku fa sani abin bautanmu da kuma abin da kuke bauta shi ma ɗaya ne. To nan gurin kuma akwai problem. Idan kana duba social media, akwai wato ina son shiga social media sosai, amma ba na rubutu kuma ban cika comment ba, in dai ba wai ga 'yan abokaina ba. Nakan yi watching. Allah ya sani abin da nake ƙoƙarin yi sani shine yana koya min mindset din me mutane, musamman 'yan Najeriya. Nakan yi ƙoƙarin mutum ya magana sai in dinga duba daga ma ina ya fito. To sai ka ganin mindset din jama'a zai taimaka maka. Dan nakan auna har ma da ba na Najeriya za ka tarar, za ga mindset din 'yan Najeriya da mindset din mutanen Ghana da 'yan Cameroon da Turawa, za ka tarar yadda suke tunani gaba ɗaya ba iri ɗaya ba ne. Haka ma ɗan Najeriya, domin ta kai gaci yanzu a Najeriya sai ka ji mutum wanda yake Kirista ne na zagin Allah. Wato kar ku zarge shi, ya yi laifi, amma jahilcin ne ya wuce wannan ƙibar. Domin shi gane ki wai Allahu wani abu ne daban, God shi ma me wani abu ne daban. Da haka shi abin da yake ta kallo, Allahu ba shi ne God ba. Ta kai na taɓa tambayar wani, mun yi ma'amala da shi, nake ci da shi, wai wannan me kuke faɗa God ɗin, ya Annabi Isa ya kira shi? Sai ce God. Na ce a'a, Annabi Isa ba Bature ba ne, ina so in ji ya ya kira shi, domin God wannan Turanci ne kuma wanda kuke yi, amma na san Bible daga Koine ne aka canza shi zuwa Hebrew, daga Hebrew ina kalle ya koma Latin, daga Latin aka canza zuwa me, daga Hebrew ya koma Girka, daga Girka ya koma Latin, daga Latin aka mai da shi Turanci. To duk wata fassarar da ka gani a duniya yanzu daga Turanci ake fassara zuwa wannan fassarar. Ina fata an fahimta. To nake nuna masa, to wai ya ake kiran wannan Allah? Shi ma God Annabi Isa ya ce? Sai ya kama kama kama. Na ce to kaza kenan. To dole dan adam ya fahimci wai waye wannan Allah. Idan kai a matsayinka na musulmi ka yi imani da Allah da ya aiko Annabi Musa, to ai shi ma da shi ya yi imani. Ina fata an fahimta. To a samu wannan gurin zai taimaka sosai. Wa nahnu lahu, kuma mu ga wannan Allah wanda yake ilahin, muslimu da shi muka miƙa wuya. Da aka ka gaya masa cewar wannan ubangijin da kuke bauta, bayan ka masa establishing waye ubangijin, kuma kun zauna kun tattauna akan concept na Allah. Idan kana tare da Kirista a yanzu, Babban matsalar da zaka samu da Kiristan zamanin nan shine concept ma nawa na wannan ilahin, wane ne ilahin tukunna? Domin ya ɗauko maka concept na Ubangiji, zaka zo ka tara abin da ya ɗauka shine Allah wani abu ne mai daban. Ina fata an fahimta. To wannan kenan abin a taƙaice. Da haka concept na Ubangiji wani abu ne wanda yake mai zaman kansa. Allah Ubangiji ya sa mu gane. Da haka a takaicen takaicewa, wa kazalika, Allah ce kamar haka, anzalna ilaikal kitaba, kamar haka manzala muka sauka maka da littafi. Fallazina atainahumul kitaba yu'minuna bihi, wa'anda muka ba su littafi imani suke da shi. Wa min ha'ula'i, daga cikin wa'annan ma ahlul kitaba din, mai yu'minu bihi, akwai wanda yake imani da shi, wanda ya imani da wannan littafin da aka saukar maka. Wa ma yajhadu bi ayatina, ba mai yin jayayya da ayoyinmu, illal kafirun, sai wanda suke tsagwaran kafirai ne. Kenan yadda muka saukar maka da littafi, waɗanda muka ba littafi su ma sun yi imani da shi. Yahudu da Nasara sun yi imani da wasu su sun yi imani da littafan Alkur'ani da kuma littafan da aka saukar musu. Kan wa min ha'ula'i, daga waɗannan ma Yahuda da kake wannan zamanin yanzu, man yu'minu bihi, akwai wanda yake imani da Qur'ani, kamar su Abdullahi bin Salam, wanda sun zo sun yi imani da manzon. Zaka kada ka yanke ƙauna daga ahlul kitabi, za su iya musulunci. Allah ya ce wa ma kunta tatlu min qablihi, baka kasance gabanin Alqur'anin kana wata tilawa ba, min kitabin, na daga wani littafi, wala takhutuhu bi yaminik, kuma lallai baka taɓa sa hannunka na dama ka rubuta shi ba. Kenan hannunka na dama bai taɓa rubuta Qur'anin ba, bai taɓa yin rubutu ba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama bai taɓa rubutu ba, is unlettered. Kada ka taɓa ɗauka taɓa rubutu, bai kuma iya ba. Da haka bai iya karatu ba, bai iya rubutu ba har manzon Allah ya bar duniya. Da kada mutum ya zo ya rinka ganin cewa daga baya bai iya ba har ya bar duniya. Amma za ka yi mamaki kuma ya zo da irin waɗannan abubuwan da har yanzu karatu muke mun kasa kaiwa gaci, domin a nuna maka cewa daga Allah ne, ba daga wai koyarwarsa ba shi a karan kansa. To shi da nake cewa haka ya sa maka turo annabiyul ummi, wani annabi wanda yake bai iya karatu ba, bai iya rubutu ba, huwa kama waladatu ummuhu, yana nan kamar yadda mahaifiyarsa ta haife shi, domin ba a haihuwar mutum da karatu da rubutu. Amma ya kamata masu gane, being illiterate wannan ba shi nuna you are not knowledgeable ba. Da haka jahilcin zamanin nan ne za ka ji mutum yana kallon in aka ce wani illiterate ne, sai ka ɗauka ba shi da me, bai da ilimi. Domin za ka da wani ya zo ta mutu ya ce don kama turanci ba zai iya ba, ka ce rubuta sunansa ya kasa rubuta, kawai sai ka rena shi ka ɗauka bai da me, bai da wayo. While wannan in terms of knowledge zai iya kasancewa me ya fi ka, kuma zai iya karantar da kai rayuwa, ya kuma nuna maka kuskuren ka, kuma ya ɗora ka akan me daidai. Musamman waɗannan ƙananan yaran nan na yanzu da kuka fara zuwa karatu, ku nake gaya, ku daina rena mutumin da bai iya karatu, bai iya rubutu ba. Kowane ɗan adam yana da wani abin da ake amfana da shi. Hasalan duk ilimin duniya an tattaro shi ne gurin mafiya akasarin ma jahilan wasu mutanen. Wato wasu abubuwan da jahilan suka yi ne wasu da kake kallo ma, da kuma wasu ba su iya karatu ba su iya rubutu ba, wasu maganganun da suka faɗa shi aka dinga mai tattarawa, shi ya samar da wannan mai ilimin da kake tunani a yanzu. Da haka a ko quotation da kake yi a duniya, wanda ya magana ba bai san da ake karatu, bai san da ake rubutu ba. Akwai wani tsarin mulki da ake tunƙaho da shi wanda ya tsarin mulkin ma bai iya karatu, bai iya rubutu. Wani ma kafiri ne, wani mumuni ne, wani fasiki ne, wani mutumin kirki ne, amma kowane an iya ciro wani abin da ake kallon zai amfani mai al'umma nan gaba a cikinsa. Shi yasa kada ka zan kana rena mutum wai dan bai iya karatu, bai iya rubutu ba. Kada ka zama kai ma irin wayancan, domin ka je ka yi digiri ko ka yi masters ko ka zan professor, kar ka zan cewa ka ɗauki mutane a matsayinsa na me, na wawaye. A'a, kowa da iliminsa, kowa kuma da abin da ya iya. Idan kana so, akwai littafin da Aminu Kano ya ɗan ƙaramin littafi ne ya yi. Aminu Kano, kun san Aminu Kano ai? Wasu sun san shi, bawa ko wanda ban san shi nan wurin.
Kuma kowa ya girgiza kai, eh, a wasu sun san shi, wasu ba san shi ba. Wa'inda suka to kaga labarin da kake ji, ni kuma na san shi dan yana yin campaign, na sha tsaya in saurara. Lokacin ni ma bana ganewa sosai, amma dai yana campaign din ina ji. Wannan kenan a taƙaice. Da haka shi ya ɗan wani littafi, za ku ga a ciki ɗan ƙaramin littafi ne, yana ya ɗan yi bayani akan wani babi ko farfeso ko farfeso. Ya ba da labarin wani farfeso da suka yi ga jirgin ruwa, yana so nuna mutane daban nan. Professor suka shiga cikin jirgin ruwa, ya daɗa kallon mai jirgin ruwa, ya ce shi yanzu ya iya rubuta, ce bai iya koyo ba. Ka iya koyo, ce bai iya koyo, ce amma kai an yi jahili. Shi mai tuka jirgin ruwan bai ce da professor koyo ba. Ana nan sai ga igiyar ruwa, fafa fafa, sai ruwa ya faɗi, ya ruwa jirgin ruwa ya kife. Kai professor baka iya ruwa ba. Shi kuma mai abin nan kawai sai ya dinga yi. Professor da ta Allah a taimaka masa, a taimaka masa, in ya so ya samu ya kai mi gaci. Sai ca yanzu kai duk zaman ka, duk girman ka, baka iya ruwa bai ce wala bai iro. Ya ce amma lalle an yi tsakwaran jahili. To kenan kowa zai fahimta ce babu dan adam a duniya face yana da wani abin da zai iya mai amfanar al'umma. Da aka duk ɗan adam ɗin da ka samu waye ka wayi gari kai mu'amala da shi, to ka kalle shi, yana da wani abin da zai iya mai karantar da kai shi a rayuwa, duk jahilcinsa. Wannan ina kallon zai taimaka muku a rayuwa. Duk jahilcin mutum, in ya zo gabanka, akwai karatun da zai yi ma wanda ba za ka iya samun sa a wani waje ba. Kuma wallahi bayan ka gama makaranta, yanzu ban gaya muku, ba ka yin ilimi sai ka gama makaranta. Duk wannan lokacin da kake university, ka gama digiri ɗinka first, ka ma je ka masa ɗinka, duk ba na ilimin yake ba. Wannan dai ka karanci abubuwa ne. Ilimi sai ka shigo cikin larger society. Experience shine matters. Ka fara mu'amala da me? Da mutane. To daga lokacin za ka fara koyan wani abu a rayuwarka. To duk mutumin da ya zo gurinka, ka saurare shi, yana da abin da zai karantar da kai shi, ko mun kankantarsa. Allah Ubangiji ya samu mu gane. Shi ne ke cewa wa ma kunta tatlu min qablihi min kitabin, gabanin shi ba ku karanta wani littafi, wala taqutuhu bi yaminik, kuma hannunka na dama bai taba zana shi ba. Idan inda hakan ya faru, lartabal mubtilun, da mabarnata sun yi shakku, sun samu shakku akan manzancin manzan Allah. Da a ce manzan Allah is lettered, ya iya karatu da rubutu, za su iya cewa ko a ɓoye akwai inda ya je ya karatu, ko kuma akwai littattafan da yake karantawa, ko akwai wani abin da ya je ya research gane. Ba su taɓa gani ba. Wannan yana ƙara tabbatar da manzancin manzan Allah ne. Bal hu, Allah ya ce bal ba haka ba ne, huwa, abin da kuke kallo na Alƙur'ani, ayatun bayyinatun, wasu ayoyi ne ƙarara, fi sudurin ladina utul ilm, wanda ke cikin zukatan waɗanda aka baiwa ilimi. Wa ma yajhadu bi ayatina, babu waɗanda suke jayayya da ayoyinmu, in ji Allah, illa zalimuna, sai waɗanda suke azzalimai. Kenan duk wanda ka gina jayayya da ayar Allah azzalimi ne. Waye azzalimi? Ba ana nufin wanda ya zalunci wani ba, ana bayani akan wanda shi ya zalunci kansa, ya zan wofi. Dan mutumin da yake zaluntar kansa ya fi zama wofi a duniya, duk kuma matsayinsa a duniya, ya zan yana zaluntar kansa, ya yi rayuwar da ba za ta kai shi gaci ba, yana ƙoƙari a duniya domin ya shiga wuta. Ka ko san wannan ai ya zo a ce da ka ya zama cikakken wofi. A ce duk ƙoƙarinka don ka shiga wuta kake yi, ba kana ƙoƙarin ka shiga aljanna ba ne. Ina fata an fahimta. Domin a ce mutum ne ya ɗauki gonar sai yana ta gyara gonar, yana ta ƙoƙarin yadda za a yi gonar ta ƙone duk da ta ci. To kaga wannan sai a ce da shi wawa ne. To amma shi ma gara wancan wautarsa bai kai wanda shi kuma kansa zai ƙona ba. Allah Ubangiji ya sa mu gane. To shi na tabaraka wata nake cewa wa qalu, sai suke cewa to shi ke la unzila alaihi ayatun min rabbih, dan me yasa ba a saukar masa da wata aya daga wajen ubangijinsa ba? A saukar masa da wata aya a nan gurin suna nufin wata mu'jiza wacce kamar da wanda irin wanda Annabi Musa yayi, wanda aka kawo sauran annaba su Annabi Isa alaihi salatu wasalam, ko kuma irin su naqata Salihu ko sauransu. Suna buƙatar a zo da wani aya wanda za su da gani ƙarara. Kul, ka ci da su, a innamal ayatu indallah, su wayannan ayoyi na mu'jizoji a wurin Allah suke ai. Wannan kan ku tambaya, shi kanshi annabi ba shi da hurumi akan mu'jiza za same shi, ba shi da zaɓi a kai. A'a, sai dai idan Allah Ubangiji ya ce abin da zai faru kenan.
Wa inna ma ana, ni dai kawai ku gane, ka gaya masa ana, ni ɗinnan nazirun, wani mai gargaɗi ne, kuma mubin, mabayyani. Gargaɗi na ƙarara yake, zan nuna maka ga abin da zai zama ka illa a gare ka don ka kauce masa. Wannan shi ne. A nan zan dakata insha Allah tabaraka wa ta'ala.